Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel mai albarka, wato Abdul Kimiyya TV. Ni ne naku har kullun, Abdullahi Magaji. Wato a bidiyon mu ne yau, bidiyo ne wanda zai ilimantarwa mutuƙa sosai da sosai, kuma na san insha Allah zai amfanar da mutane, more especially wanda suke da buƙatar neman kuɗi online. Ka zo daidai da gabar da insha Allah idan ka biyo mu a wannan bidiyon zan koya maka abubuwa da dama. Ka biyo mu a series ɗin da zamu fara a wannan channel namu na Abdul Kimiyya TV. Wato zamu fara wani series ne wanda zai baka dama kai neman kuɗi online, more especially ɓangaren cryptocurrency. To cryptocurrency mutane da dama sun riga da sun sani hanya ce ta neman kuɗi online. Wanda ba sani ba kuma, ka biyo mu a cikin bidiyon nan daki by daki, insha Allah za mu koya ma hanyoyi da zaka bi mutuƙa sosai da sosai, tun daga lokacin da zaka fara registration da Binance, da kuma lokacin da zaka fara iya depositing da withdraw a cikin ta, da kuma hanyoyin da zaka fara trading da ka sai ka sa kuɗinka ka samu riba a cikin wannan kasuwa. Insha Allah idan ka biyo mu a wannan series din zan koya maka irin wannan abubuwan daban-daban daban-daban, yadda zaka samu damar da zaka iya kasuwancin nan. To don haka idan yau ka fara zuwa wannan channel na mai albarka baka mana subscribe ba, muna roƙonka da Allah kada ka manta da danna mana alamar subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa, ka danna all, ta ne YouTube za su riƙa sanar da kai duka sabon shirye-shiryen mu da zarar mun dora makamancin irin wannan insha Allah. So don haka kai tsaye ba tare da lokaci ba, bayan ɗan takaitaccen bayani dangane da yadda za a fara kasuwancin nan a cikin ita Binance, da kuma irin adadin ribobin da ake samu lokacin da ake gudanar da trading. Da farko, ita Binance application ne wanda zai baka damar da zaka iya ka siyi coin kamar Ethereum, Bitcoin da dai sauran wasu coin wadda suke cikin wannan exchanger. Domin in aka ce lissafa su za a yi, yawan su ya ɓaci, ba za ka iya lissafa coin ɗin ba. Kuma kowanne a cikin wannan kasuwar idan ka je ka siya, insha Allah kai trading, ya danganta trading ɗin ka yi shi 24 hours ne, ka yi shi a cikin 'yan mintuna ne ko 'yan sakanni, ka yi shi na wata ne ko na sati, ya danganta da irin trading ɗin da kai. Insha Allah a bidiyon mu na gaba za mu kawo muku bidiyoyi wanda za su baka damar gane cewar wani irin trading kake yi, sannan kuma ya za ka yi trading ɗin wannan ka samu kuɗi a wannan ɓangaren. Don haka ba tare ɓata lokaci ba, ku biyo mu dai kai tsaye daki by daki a cikin wannan bidiyon. Bidiyon nan ne insha Allah zai koyarwa yadda za ka yi registration da Binance. Baya da haka za mu yi bidiyon a ciki duka za mu ba da damar da mutum za mu koya muku yadda za ku iya yin verification ita na Binance, wato ka zamanto ka karɓa cikin wannan kasuwar, za ka iya zuwa ka siya ka siyar. Domin ya zama dole idan dai za ka yi amfani da Binance application, dole sai ka kasance ka yi verify, bi ma'ana ana da buƙatar ka je ka ɗora national ID card ɗinka domin a san kai ɗan wata ƙasa ne, sannan a ina kake, dukkan address ɗin. To insha Allah a cikin bidiyon nan zu in Allah ya za mu kawo muku duka duka, ba za a sha wahala ba, kuma zan nuna muku hanyoyin da procedure da za ku bi a muku verify a cikin sauƙi. Idan da kana amfani da wani application din, bi ma'ana wasu exchanges, kana yin trading, to ka dawo ka koma cikin Binance, domin a cikin Binance ne za ka samu ilimi da dama wanda ba kowane exchange ta zo da su ba. Idan ka biyo mu a cikin bidiyon nan baki ba yake ba tare da kai skipping ko ka tsallake wani abu a cikin bidiyon ba, za ka koya, kuma insha Allah za mu buƙatar da dukkan wasu abubuwa da kuke da buƙata domin ku samu amfana da irin wannan bidiyon da za mu riƙa kawowa. Sannan bidiyon nan za ta kasance series za mu yi yanzu, wannan shine episode 1, domin muna ganin cewar bidiyoyin gaskiya wannan aiki da Binance, ko kuma ce kasuwancin na trading, wato na cryptocurrency, suna da buƙatar abubuwan a yi su daki by daki, domin duk wanda zai saurara ko kuma mai buƙatar koyo, wato wanda yake da buƙatar ya fara wannan kasuwancin, ya koyi abin daki by daki. Na san insha Allah kuma zai taimaka masa. To don haka idan yau ka fara zuwa nan channel ɗin namu, kada dai ka manta da danna mana subscribe. Sannan kuma idan kana tambaya, kai ta ɓangaren comment section, ta nan ne za mu iya gane matsalolinku, mu san abubuwan da ya dace mu kawo muku, domin ta nan ne za mu ƙara tabbatar da cewa eh, abin da muke kawo na ilmantarwa kuma yana amfanarwa. Bayan da haka, ko da baka da ma wani comment da zaka yi, muna da buƙatar a ce ka mana liking ɗin bidiyon nan, sannan ka yi comment, ko da yes ne ko da no, ko kuma ka nuna mana wani appreciating wanda ka ji daɗin wannan bidiyon da muka kawo. Don haka ba tare da lokaci ba, mu shiga cikin bidiyon da koya muku yadda za ku rijista da Binance, da yadda za ku fara trading a cikin ta, ko kuma da yadda za ku yi verify ɗinta. To insha Allah kai tsaye mu shiga cikin bidiyon ba tare da an ja dogon zance ba. So mu shige mu ga yadda abin zai kasance. Episode ɗinmu na farko, wato bidiyon mu da za mu fara a cikin series mai taken suna ɗan crypto episode 1, wanda za mu riƙa kawo shi series series insha Allah kamar yadda na bayani a baya. Kai tsaye za mu fara rajista da Binance, da yadda ake rajista da kuma yadda za ka yi verify kafin ka fara depositing da kuma yin trading a cikin kasuwancin kana samun riba. Da farko na ajiye muku link din a description wannan bidiyo. Kai tsaye idan ka danna zai kawo ka cikin Play Store ko App Store. Za ka yi downloading din wannan application din da ake kiransa da suna Binance. So kai tsaye idan ka taba kamar haka zai buɗe ma. Daga nan sama Zaka ga gun da aka rubuta alamar hoton mutum, bi ma'ana daga nan wajen kenan. So gundun ɗan hiding ɗin nan, za ga alamar hoton mutum. Kai tsaye sai ka taɓa shi kamar haka. Kai tsaye za ka ga ya buɗe ma waje kamar haka. Da zarar ya buɗe ma waje kamar haka, sai ka taɓa a gun da aka rubuta sign up kamar haka. Kai tsaye kana taɓawa a wajen sign up, zai wuce da kai, sai ka ɗan bashi lokaci ka jira. So kamar yadda kuke gani, gashi nan ya buɗe mana site. Da farko zaka iya yin register da number wayar ka ko da email. Baya da haka, zaka iya yin direct ta Google, bi ma'ana ka ta danna Google, zai kai ka direct cikin wato su asalin email ɗinka, sai ka taɓa akai ka yi register. So mu ba haka muke da buƙata ba. Kai tsaye za mu zo mu taɓa gunnan da aka rubuta register with email or phone number. Kai tsaye kana taɓawa kamar haka, zai wuce da kai, zai buɗe ma page kamar haka. Kamar yadda kuke gani, gashi nan sun ce menene, ka sa email ɗinka a nan wajen, sai kai creating ɗin password. So don haka daga nan kuma ga gun da za ga an rubuta alamar good daga wajen nan, sai ka taɓa shi ya zama good. Baya da haka sai ka taɓa ya zama good. Kana gama shigarwa, sai ka danna gunan da aka rubuta create account, kai tsaye wuce da kai. Don haka bani shigar nawa, kai tsaye sai mu wuce ku gani. So don haka kamar yadda kuke gani, gashi nan na shigar da email ɗina. Wannan shine email ɗin da na shigar. Don haka kuma ga wato password da na shigar. A wajen password ɗin ne ya kamata mutum ya la'akara, ya hankalta, ya san ya tabbatar da ya sa password ɗinsa kamar haka. Misali, ka sa suna masu suna kamar huɗu, kamar Sani, Audu, Ali, ya danganta da yanayin sunan da kake da shi. To in ma sunan kana tso, zaka iya dan yankewa, sai ka bar shi haka kamar haka, ka sa at, sai ka sa kamar 2000 ko 19 ko 2002, ya danganta da yanayin da zaka sa dai. Yadda dai ka san password ɗin ba za ka iya manta ba. Na farko ya to dole password ɗinka na da wato ita wannan kamar hash ko at ɗin nan, ko kuma sign irin na dollar. Dan haka daga nan kuma abin da zaka yi shine, daga nan wajen zaka ga gun da aka danna, zaka danna alamar good. Gun nan zaka gan shi, gashi nan, zaka danna alamar good. Kana tattabawa kamar haka, sai ka danna gun nan da aka rubuta create a personal account, sai ka danna shi, kai tsaye zai wuce da kai kamar haka. So yana wutowa da kai, zai ce an tura maka menene, verification code ta cikin email ɗinka. Don haka kai tsaye sai ka koma cikin email ɗinka, sai ka je ka ɗauko wannan verification code ɗin, ka zo ka sa shi a nan. So don haka kai tsaye za mu koma cikin email ɗinmu, za mu je mu duba asalin verification code ɗin nan da aka turo mini daga cikin ita asalin Binance. Wato kai tsaye zan zo in shiga ciki. Kamar yadda kuke gani, gashi nan, wannan shine code ɗin da aka turo min. Don haka ka zo ka danne a kansa, sai ka danna copy. So kana danna copy, kai tsaye sai ka koma cikin Binance ɗinka. So sai ka zo ka danne, ka yi pasting ɗin wannan code ɗin da ka ɗauko, sai ka danna alamar submit, kai tsaye zai wuce da kai. Kamar yadda kuke ganin, gashi nan, email verified, wato an riga da an buɗe min Binance. Dan kai tsaye haka yanzu zan iya siyan coin a ciki, kuma zan iya fara trading. So don haka ba wannan ne kamu ba, kai tsaye ba mu je mu yi verify a tabbatar da ingancin mu a cikin kasuwar. Don haka bari nuna muku yadda za ku yi verify ɗin Binance account ɗinku. So kamar yadda kuke gani, gashi nan pejin ya buɗe mana. Abin da ya rage mana shine menene, account verification. Email ɗinmu kuma da registration ɗinmu ya successfully. Don haka sai ka danna gunnan da aka rubuta verify kai tsaye now. So kana danna gun da aka rubuta verify now ɗin nan, don haka zai wuce da kai, sai ka jira ka ga abin da ake da buƙata, ka samu damar da za ka yi verify. Na farko, region ɗinka ana buƙatar sai zamanto kana ɗan cikin wata ƙasa ne, ɗan ƙasar Najeriya. Idan ba ƙasar Najeriya kake ba, za ka iya canjawa. Idan kuma ƙasar ka Najeriya ce, kai tsaye za ka bar shi kamar haka. So mu ƙasar mu Najeriya ne, sai mu bar shi kamar haka. Daga nan ƙasa ga gun da aka rubuta continue nan, sai mu zo mu danna continue kamar haka. Baya da haka za ka zo menene, ka zaɓi menene, country ɗinka. A nan wajen za su ce ka zaɓi country ɗinka, sai ka taɓa shi wannan kifiyar ta gefe kamar haka. Don haka zai buɗe maka ƙasar da kake. Da haka muna Najeriya ne, za mu ɗau Najeriya, sai mu taɓa akan Najeriya kuma yadda kuke ga gashi hau. To daga nan zaka zo ka rubuta sunanka na farko. In sunanka Sadiq, sai ka rubuta sunanka Sadiq, misali kamar haka. Da ke mu wanda zamu buɗe yanzu sunansa Sadiq. Baya da haka zamu zo sunansa kamar Muhammad, sai mu sa masa Sadiq Muhammad kamar yadda kuke gani, gashi muna shigarwa. Daga nan sai ka zo ka ɗauki date of birth ɗinka, ka tabbatar wanda yake kan BVN ɗinka ko kuma wanda yake kan menene, national ID card ɗinka ko kuma voters card ɗinka, ya danganta da wanda za ka yi amfani da shi wajen verification. To mu kuma yadda kuke gani namu 1998 ne, month kuma za mu sa 25, day za mu sa, ok, sai nan day za mu sa 25, month za mu sa 03. Za mu sa 03. So kamar yadda kuke gani, gashi nan ya riga da mun gama cikewa.
Za ka ga gun da aka ce continue nan, sai ka taɓa continue kamar haka. Kai tsaye zai wuce da kai. Wannan fa kana cike personal information ɗinka ne, bi ma'ana sunanka, sunan mahaifi da date of birth ɗinka. So daga nan kuma zai kai ka documentation. Documentation shine kake amfani da wanda kake so ka yi verification. Kamar da kuke gani, gashi nan document verification, dan ƙasar Najeriya ne. In kana so kai da BVN ne, kai ka taɓa gunnan da aka ce da BVN. Kana so ka yi da national ID card, sai ka taɓa da national ID card. Don haka misali inda BVN ne, sai in taɓa akan BVN kawai, sai in taɓa gunnan da aka rubuta continue, kai tsaye zai wuce da ni kamar haka. Daga nan zan zo in sa BVN ban verification ɗina gaba ɗaya, sai in shigar da su. So ni na riga da na yi verification ɗin nawa, ko kuma wanda za a masa nan bai samar da nasa ba, don haka to bana buƙatar na shigar. Idan kana da zaka yi naka, kai tsaye sai ka shiga, sai ma verify. So wannan instant verification kenan. Idan kuma kana so ka yi ta wata hanyar ne daban, shine zaka iya amfani da NIN number ɗinka, wato national identification number, sai ka taɓa akai kamar haka, sai ka zo ka taɓa continue ɗin nan kamar haka. Daga nan a nan wajen zaka shigar da NIN number ɗinka. Baya da ka shigar da NIN number ɗinka, sai ka taɓa menene, agree ɗin nan. Daga nan zai buɗe maka continue, kai tsaye sai ka wuce. So yadda verification ɗin yake shine, yayin da ka zo ɗaukan fuskar ka, ya zama na gun da kake akwai hasken rana wanda zai iya haska fuskar ka, domin hanyar nan ne zai baka damar da za su ɗauki fuskar ka sosai. Baya da haka, national ID card ɗinka, ka fita waje, misali kamar tsakar gida inda take da hasken rana, ka ɗau hotonsa. Don haka insha Allahu nan ma za ka samu damar da instantly da ama verification. So wannan shine hanyar da ake bi ake verification. Sannan kuma abin da ya kamata ka yi la'akari, ka yi duba akai, shine yayin da ka zo verification, ka tabbatar da cewar ka yi amfani da komai naka ne, ba na wani bane, domin idan abin suka bambanta, na wani kai amfani da shi ba naka bane, ba za su ma verification instantly ba. So bayan ka gama verification kuma, shine za ka iya shiga cikin kasuwa ta Binance, bi ma'ana ka je ka yi kasuwanci na trading, na siya da siyarwa, bi ma'ana na coin. Don haka ku biyo mu bashin wannan da yadda za ka yi depositing da yadda za ka yi withdraw. Mu haɗu da ku a cikin bidiyo na gaba, wato episode 2 kenan, wadda za mu kawo muku shi insha Allahu. Ka kasance da mu. Dan uwa, idan bidiyon nan ta ilmantar da kai, ta amfanar da kai, insha Allahu ka ci gaba da kasancewar mu a nan channel din. Za mu ci gaba da kasancewa da kai wajen kawo maka bidiyoyi wanda za su ilmantar, wanda za su amfana da hanyoyin da za ka iya neman kuɗi online. Dan haka na gode matuƙa sosai sosai ya zace ɗin Abdul Kimiyya TV da kai. Kada ka manta da subscribing da liking da share ɗin bidiyon nan, domin yawa da yawa su amfana matuƙa sosai da sosai wanda suke da buƙatar irin wannan hanyar neman kuɗi online. Na gode, sai mun haɗu da ku a bidiyo na gaba. Bi salam. Ni ne naku har kullum, Abdul Kimiyya TV, Abdullahi Magaji.